Ashe maganar ta girma.
Ashe maganar ta girma.
Maker Productions.
Maganar ta girma.
Kamfaninmu na ɗab'i tare da zamani ya kasance. Bahaushiya International Limited, ashe maganar ta girma.
Kamfanin mai na ɗab'i tare da zamani ya kasance. Bahaushiya International Limited, ashe maganar ta girma.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan lokaci. Har yanzu muna cikin littafin Bafillatana Return, wanda yake mallaki ne ga Cibaɗo, ɗaya daga cikin marubuta yanar gizo. Haka kuma idan mai sauraro zai tuna, mun kwana ne inda muka ji da sauri Idiyan ya miƙe ya bar ofis ɗin ya nufi ɗakin da aka kwantar da ita. Da sallama ɗauke a bakinsa ya tura ƙofar tare da zira gaba ɗayan jikinsa cikin ɗakin, sai dai sam bai saki ƙofar ba. Yanzu kuwa za mu ci gaba. A nutse yake bin kowace kusurwa na ɗakin da kallo har ya sauke manyan fararen idanunsa a kanta. Gaba ɗaya duk ta takure guri guda tare da haɗe kanta da gwiwarta, baka jin sautin komai sai na kukanta. A nutse ya fara takowa cikin takunsa har ya ƙaraso bakin gadon, bata ɗago ba, hakan ne ya ba shi damar ƙare mata kallo tun daga kan yatsun ƙafarta har zuwa kan manyan kitso biyun da ke kanta, wanda ya ji uban datti. Wanda ya ji uban datti, gashi da ga gashin da wani mugun tsayi na ban mamaki. Sai dai duk da hakan ba za ka kasa gane irin kyan da gashin nata yake da shi ba, abinka da fulanin usuli. A hankali ya miƙa hannunsa ya dafa kafaɗunta, wani irin mugun firgita ta yi ta ɗago idanunta duk sun caɓe da hawaye, ta ja baya da sauri tana mai ƙanƙame jikinta, still tana hawaye. Cikin harshen Fulatanci ta fara magana kamar haka: "Ka matsa kusa da ni, bana son rayuwa a cikinku." Wani irin kuka ne ya taso mata, dole ya sa ta yi shiru ta ci gaba da kukanta. Jikinsa ne masifar sanyi duk da bai san abin da take faɗi ba, don haka ya sake miƙa hannu zai taɓa ta a karo na biyu ya ce, "Ki nutsu sosai, ki daina kuka, kin ji? Don Allah, ko don sabida condition ɗin da kike ciki na rashin lafiya. Please, don Allah ki daina kuka." Ya ƙare maganar yana kallon tsakiyar ƙwayar idanunta. Ƙura masa idanu ta yi tana kallonsa, a ranta tana ayyana cewar komai nasa irin na Hammazafar ne, har yanda yake magana yana saka wani yare na daban a ciki, sai dai gashin kansu da yanayi na ƙirar jikinsu ne sam ba ɗaya ba. Wannan sam bai kai Hammazafar hasken fata ba, sai dai shi ma ba laifi, yana da kyau sosai na nuna wa sa'a. Haka kawai ta ji zuciyarta ta amince da shi kuma ta yarda da shi. Bata ce masa komai ba, ta sa hannu ta janyo takalmin robar da ke ƙafarta, ta rungume a ƙirjinta tare da zubawa filet ɗin abincin da aka ajiye mata tun ɗazun idanu bata ci ba. Murmushi yayi ya ce, "Za ki ci?" Turo baki ta yi bata ce masa komai ba. Ɗaukowa ya miƙa mata plate ɗin yana murmushi. Ja da baya ta yi tana kallonsa, alamar ma ita tsoro kwanon abincin yake bata, saboda a iya rayuwarta bata taɓa ganin kwano irin wannan ba. Sai dai ta ci abinci a ƙwarya ko kuma a murfin kwano. Riƙewa ya a hannunsa sannan ya kalle ta ya ce, "Ki lura da kyau ki kalle ni, babu abin da kwanon abincin zai miki. Kin ji?" Still tana kallonsa sannan ya ɗebi abincin da cokali kaɗan ya kai bakinsa ya ci, sannan ya miƙa mata ya ce, "Maza ki ci." Maƙe masa kafaɗa ta yi tana shirin fashe masa da kuka ya ce, "Ke, kukan ya isa haka, ina nufin ki ci abinci ne." Taɓa baki ta yi tana wani murza idanu. Ganin da ya yi ba ta da niyyar karɓa ne ya sa ya matsa dab da ita, ya fara bata abincin da cokali tana ci tana zubarwa. A haka har ya gama bata ya ajiye plate ɗin ya ce, "Bari na je na dawo." Da wani irin mugun sauri ta duro daga gadon ta riƙe hannunsa gam tana hawaye. A haka su mom da dakto suka shigo ɗakin suka same su. Bayansa ta koma da sauri tana ɓoyewa, alamar ba ta son mutane sosai saboda bata rayu cikin mutane da yawa ba, abinku da fulanin daji. Murmushi mom ta yi tana kallonta cike da so sannan ta mai da kallonta ga Idiyan ta ce, "Dakta ya bada takardar sallama, sai kuma magungunan da ya rubuta, kuma su ma mun siyo mata. Yanzu gida za mu wuce kawai." Murmushi kawai ya ce mata, "To mom, mu je," ya faɗa yana riƙe da hannunta. Har suka kai ƙofa ta fusge hannunta ta dawo ta ɗauki wannan jakar da Modibo ya bata, sannan ta dawo ta riƙe hannunsa suka fita.
Wajen shiga mota ba ƙaramar dirama aka yi da ita ba, ihu ta dinga zuba musu, sai da Idiya na yi da gaske sannan ta yarda ta shiga motar. Ta shiga motar. Nan ɗin ma ana tafiya ta dinga ƙwalla ihu, dole ya sa suka tsaya suna kallon ta gabaki ɗayansu. Inda dakta ya murmushi ya ce, "Na san inda za mu magance matsalar." Ya koma cikin asibiti ya haɗo allurar bacci ya buga mata. Nan take kwa bacci ya ɗauke ta, sannan suka ja motar cikin sa'ada da salama. Tausayinta inda wani ɓangare na zuciyarsa tausayin yarinyar ya gama mamaye duk rabin zuciyarsa. Ƙasar Indiya. A kwana a tashi babu wuya a gurin Allah, ɗan wannan tsukun lokacin abubuwa da yawa sun faru masu daɗi da marasa daɗi. A ɓangaren Muzaffar kuwa sosai yake samun sauƙi duk da ɓarnar da poison ɗin ya yi masa a ciki. A da san baya iya zama, amma yanzu kama yana iya zama da kansa har ma ya yi tafiya, ko da ba mai tsaho ba ce. Sosai hakan ya yi wa su Mom da Abi daɗi, har hakan ya kasa ɓoyuwa a kan fuskokinsu. Bayan sati 2 da samun lafiyar Muzaffar, Muhammad Karim Ahmad ya tura kes ɗinsu zuwa Najeriya. Tun kafin su dawo ƙasar aka fara bincike akan kes ɗin, kasancewar Ummi ta amsa laifinta na cewar ita ta bashi guba da hannunta. Ya sa al'amarin ya zo musu cikin sauƙi. Washe gari da sassafe jirgin su ya ɗaga daga Abuja zuwa daga Indiya zuwa Najeriya. Sosai Ummi ta fita daga hayyacinta kamar ba ita ba. Tun doguwar rigar da aka kama ta da ita sanda abin ya faru har yanzu ita ce a jikinta. Idanunta duk sun zurma sun yi ciki tamkar ba na Hajiya Aisha ba, mata 'yar kwalisa da son kwalliya. A haka aka sake jefa ta cikin magarƙama aka rufe. Nan take ta ji nadama ta daren mata, ashe kenan a Indiya a cikin salama take zaune bata sani ba, sai da ta dawo ƙasarta ta haihuwa sannan ta tabbatar da haka. Mom sun koma gida lafiya. Kullum ƙara tattalin ɗanta take yi, kasancewar Zainab sun koma makaranta ne yasa komai ya zo musu da sauƙi. Komai nasa Mom ce ke yi da kanta, wasu lokutan abin har yana bawa Abi mamaki. Babu Hajara ma ba ƙaramin tashi hankali ta shiga ba. Sanda ta yi arba da Muzaffar gaba ɗaya ya rame ya yi duhu kamar ba shi ba. Kuka ta dinga yi ita ma, daga bisani kuma ta haƙura ta ci gaba da yi masa addu'a. Addu'a alkhairi da kuma na samun lafiya. Washe gari da safe Mom ta kira Babu Hajara, ta zo ta same ta a falo tare da Maryama mai aikin Hajiya Aisha a zaune. Da girmamawa Babu Hajara ta gaida Momi sannan ta sunkuyar da kanta ƙasa. Mom ta kalle ta tace, "Hajara, ga Maryama nan, za ku zauna tare ku ci gaba da gudanar da hidimomin gidan nan. Dan Allah sai ku haɗe kanku kuma ku zauna lafiya da juna." Murmushi Babu Hajara ta yi ta ce, "To Hajiya, insha Allahu za a yi hakan." Mom ta kalli Maryam ta ce, "Ki ɗauki kayanki ki bi ta, za ta nuna miki masaukinki." Da to Maryam ta amsa mata sannan ta miƙe ta bi bayan Baba Hajara suka nufi ɓangaren su na masu aiki. Tunda Abi ya dawo daga Indiya bai samu ya zauna ba sabida cuku-cukun shari'a su da Ummi. So yake a yi abin bisa sirri don baya so kimarsa ta taɓu a idanun al'umma da kuma na 'yan jarida, kasancewarsa babban mutum kuma wanda ƙasa ke ji da shi. Bai wani sha wahala ba mai shari'a ya amince da batun na mayar da shari'ar tasu ta sirri sabida haka yake ganin ta hakan ne zai iya yi wa Ummi raguwa alfarmar da ya rage wadda zai iya yi mata, don baya so ta wulaƙanta a idon duniya. Har yanzu yana ƙaunarta a cikin zuciyarsa, ƙauna mai tarin yawa ba ta wasa ba. Washe gari ya kama Litinin ne kuma a ranar da shari'a za ta fara. Mom ce ta fito cikin shigarta na alfarma, a nutse ta gama saukowa daga stairs ɗin, ta gama saukowa daga bene ɗin da ke falon, sannan ta samu Fadila a falo tana kallon news. Da kulawa Mom ta kalle ta ta ce, "Daughter, idan kin tashi ki je ki duba yayanki, sannan ki sa Hajara ta dafa masa abu mai ɗan ruwa-ruwa wanda zai ji daɗin ci, sai ki kai masa. Kin ji ko?" Fadila ta yi murmushi ta ce, "Okay Mom, sai kin dawo. Abi ya shigo tun ɗazu, da alama ke yake jira." Shafa kanta Mom ta yi tare da sumbatar ta sannan ta fice.
A hanya suka ci karo da Baba Hajara ta dawo daga rabawa masu gadi da masu yanke fulawa abinci. Cike da girmamawa suka gaisa, sannan ta ce, "To sai mun dawo, Hajara." Da murmushi akan fuskar ta Baba Hajara ta ce, "Hajiya, yau ke ce da fitar sassafe?" Tsayawa mom ta yi cak, sannan ta juyo da murmushi ta ce, "Wallahi fitar ta dole ce, kotu za mu. Kin san mun shigar da ƙara akan Aisha." Take gaban Baba Hajara ya buga da ƙarfin gaske, tana ji tana gani. A haka mom ta yi gaba ta barta, zuciyarta na dukan uku uku. Wata irin zufa ce ta shiga yankowa Baba Hajara tamkar an kunna famfo. Da ƙyar ta iya ƙarasawa ɗakin su tana ɗingisawa saboda ƙafar da ke ɗan mata ciwo. Ta zauna daga gefen katifar ta, kasancewar ita nata katifa a ƙasa yake saboda yanayin jikinta. Duk sanyin esin da ke ɗakin ne masa ta yi ta rasa sabida tsabar rashin kwanciyar hankali. Maryam ce ta shigo hannunta ɗauke da faranti ta take shi da soyayyiyar shinkafa wadda ta ji uban kayan lambu, sai baza ƙamshi take yi. Har ta zauna tana kallon Baba Hajara saboda yadda ta ga duk ta fita hayyacinta. Ajiye abincin ta yi tare da matsowa gare ta ta ce, "Baba, lafiya kuwa? Na ga duk kin fita hayyacinki." Hawayen da suka samu gurbi a idanunta ne suka samu zarafin zubo mata. Baba ta goge sannan ta kalli Maryam ta ce, "Wai ni kam me yake shirin faruwa a gidan nan ne? Tsawon shekaru ina cikinsa ban taɓa cin karo da abin da ya ɗaga min hankali kamar wannan ba. Wallahi Maryamu, ina ji wa kaina tsoron abin da zai je ya zo a cikin wannan iyalin da nake kallo tamkar nawa. Yanzu Hajiya Saratu take sanar da ni cewa wai kotu za ta tafi da sassafen nan. Haka kawai sai na samu kaina da rashin kwanciyar hankali duk a dalilin jin haka." Sakin baki Maryama ta yi tana kallon Baba Hajara har ta gama magana sannan ta ce, "Baba, kar ki ce min ba ku da labari akan abin da yake faruwa bayan zuwan ƙaramin mai gida ƙasar Indiya. To idan kuwa har Hajiya bata sanar da ku ba, tabbas kirkinta da kuma sanin ya kamatanta ya wuce duk yanda ake zatonsa. Idan har zan iya tunawa daidai, Baba, yau shekara ta 30 ina tare da Hajiya Aisha, ina yi mata aiki tun tana ƙasar nan har Allah ya ɗaga ta daga nan muka koma Indiya tare. Ban taɓa samunta da wani hali na rashin kirki ba ko kuma kyautatawa ba komai ƙanƙantarsa. Haka kuma duk wanda Allah ya haɗa ta zama da shi tana yin iya ƙoƙarinta wajen kyautata masa ko da kuwa maƙiyinta ne shi. Amma abin mamaki sai gashi an kama Hajiya Aisha dumu-dumu da zuba a ƙaramin mai gida guba a cikin abincinsa da kuma abin shansa. Ni kaina na girgiza a lokacin da abin ya faru, har nake ganin kamar sharri aka yi mata. Ba don ina gurin abin ya faru ba, wallahi zan ce ɗora mata kawai aka yi, Baba. Amma sai gashi ta faɗa da bakinta cewar ita ce ta zuba masa guba don kawai ta kawo ƙarshen numfashinsa. Wannan shine maƙasudin bayyanar mugun halinta a gaban kowa. Na fi zargin cewa don kawai bata samu haihuwa da Alhaji ba ne, shi yasa ta gwammaci da ta kashe musu ɗan ɗa don ta huce haushin wannan zafin." Maryam ta faɗa hawaye na zubo mata. Shiru Baba Hajara ta yi tana kallon ta haka kawai sai ta ci sam zuciyarta ta kasa yadda da wannan laifin da ake zargin Aisha da shi. Wallahi ko a gaban uban waye za ta iya shaidar ta kan cewar ba za ta taɓa iya aikata wannan gagarumin laifin ba, ko da kuwa ga dabba ne ba mutum ba. A haka kuma wai Muzaffar, gaskiya ita kam tana tantama a kai. Ko ma menene za ta zauna da Alhaji, ta san zai sanar da ita gaskiyar lamarin, kuma ta san zai saurare ta tunda uwa ya ɗauke ta ba 'yar aikin gidansa ba. Murmushi Baba Hajara ta yi tana kallon Maryam ta ce, "Wallahi Maryamu, kin ban mamaki da har kika bari zuciyarki ta iya faɗawa cikin zargin matar da ta shekara 30 tana tallafawa rayuwarki ta ɓangarori da dama ba tare da ta nuna gajiyawarta ba ko da sau ɗaya ne. Na yi mamaki sosai da kika iya yarda da wannan zargin a lokacin da aka bayyana shi, kunnuwanki suka ji shi. Tabbas kin ji kunya Maryamu, kin ji kunya, kin ji kunya." Baba ta faɗa hakan tana bin Maryam da wani irin kallo wanda ya sa ta ji ta muzanta. Wani irin sanyi jikin Maryamu ya yi saboda kalaman da Baba ta faɗa. To amma ya za ta yi? Dole ne ta faɗi abin da idanunta suka gane mata A wannan rana don Hajiya Aisha ta taimaka mata a rayuwa, hakan baya nufin za ta iya zuba idanu ta kalle ta a yayin da ta yi yunƙurin kashe ɗan kishiyarta Hajiya Saratu. A haka hirar tasu ta tashi, jikin kowa babu ƙwari. Suna nan zaune Fadila ta shigo ɗakin, kunnen ta ɗauke da waya, ta kalli Baba Hajara ta ce, "Mom ta ce ki dafa wa Muzaffar farfesun kifi da kuma abinci mai ɗan ruwa-ruwa. And then za ki iya haɗa masa da wani abun mai ɗan daɗi haka," ta faɗa tana kallon Baba tana wani yatsuna fuska. Murmushi Baba ta yi sannan ta miƙe ta ce, "Zama bai kama ni ba, mijina na can ciki babu komai, bari in je na sama masa abu mai ɗan galmi-galmi ya samu ya tauna," ta faɗa tana miƙewa da salati ɗauke a bakinta. Ta yi kicin ta hau hidimar girka wa Muzaffar abin da zai ci. Bata wani ɗauki lokaci ba ta kammala komai, sai baza ƙamshi farfesun kifin yake yi tamkar ba tsohuwa ce ta girka shi ba. Sosai Baba ta ƙware a fagen dafa abinci, shi yasa ta yi fice a cikin gidan, musamman a gurin Muzaffar. In dai ba ita ta girka abinci ba, to wallahi lami ne a gurinsa, shi yasa yake son ta sosai. Da yammaci wajen ƙarfe 5 Muzaffar da ke tafiya a duƙe saboda yanayin condition ɗin da yake ciki ya isa katafaren garden ɗin su wanda aka ƙawata da duk wani abu na jin daɗin rayuwa da ɗebe kewa. Ya zauna akan ɗaya daga cikin fararen kujerun da aka yi wa ado da jajayen duwatsu masu matuƙar sheƙi da ɗaukar idanu da ke maƙotaka da katafaren swimming pool ɗin da ke gurin. Gefe kuma wasu fulawoyi ne masu fitar da wani irin nau'in ƙamshi wanda ya fi kama da na musamman game da sanya zuciya nishaɗi. Miƙe dogayen ƙafafunsa ya yi kan kujera tare da ɗora zara-zaran dogayen yatsunsa a saman ƙirjinsa tare da lumshe tsumammun idanunsa, ya yi shiru yana nazari akan jarrabawar da ta same shi a 'yan kwanakin nan. Ko kaɗan baya so a sanadinsa Abi ya rabu da matar da ya daɗe yana tare da ita more than 35 years don kawai ta yi yunƙurin kashe shi. Ko ma dai menene, a shekarun baya ta wahalta masa a lokacin da yake yaro da ƙarfin jikinta da kuma bakin aljihunta. Dole tun da ta aikata hakan tana da wani ɓoyayyen dalilinta da ya sa ta aikata hakan. Wata siririn tsaki ya ja a lokacin da ya tuna maganar kotun da za su sake shiga a sati mai zuwa, wanda daga shi ne Hajiya Aisha za ta fuskanci hukuncin. Gyara zaman kansa ya yi bisa lallausan hannun kujerar da yake kai. A haka daddaɗan yanayin da ke gurin ya fara tasiri a jikin kowace gaɓa ta jikinsa. Lokaci guda hakan ya zama tamkar wata ilhama ne da ke jan zuciyarsa zuwa ga Fulani girl ɗinsa. Lumshe manyan idanunsa ya yi tare da buɗe su lokaci guda kuma akan korayen tsirran da suka ƙawata gurin ya saki wani kyakkyawan murmushi wanda hakan ya sa dimple ɗinsa both sides suka lotsa a tare. A hankali can ƙasan maƙoshinsa ya ce, "I miss you, I miss you, I miss you baby, I miss everything about you," ya faɗa yana gyara zaman hannayensa da ke zube a saman ƙirjinsa. Wata danƙarerriyar jeep ce ƙirar Ford ta silalo cikin harabar gidan, maroon color, wadda ta ji uban tinted, da gani ka san duk wanda ya kasance mamallakin wannan mota to la shakka hannunsa ya cuɗi gadon bayansa. A nutse motar ta yi parking, sannan ta ɓalle murfin motar ta sanyo ƙafarta waje wadda ke cikin wani haɗaɗɗen takalmi baƙi wuluk mai bala'in tsini da shi sai walwali yake saboda stones ɗin da aka yi masa ado da su masu matuƙar haske da ɗaukar idanu. Hajar ce, the commissioner daughter, ta sako cikin wata shaiɗaniyar shiga ta ban mamaki tamkar wadda za ta zaɓen sarauniyar kyau. Komai na jikinta baƙi ne, hakan ne ya ba wa hasken fata ta damar bayyana a sarari. Sosai doguwar rigar mai fasalin fitted gown ta amshi jikinta tare da matse ta sosai ta yadda duk wata halitta ta jikinta ta bayyana. A yangance take tafiya tana zuba yauƙi tana ƙoƙarin shiga falon gidan suka ci karo da Baba Hajara wadda ke ɗauke da babban plate a hannunta Ta shirya wa ɗan gaban goshin nata abinci za ta kai masa. Da fara'a da bata kai zuci ba Hajar ta ce, "Bari in taimaka miki, tsohuwa." Ba musu ta miƙa mata farantin tana kallon ta bakinta a sake. Murmushi ta sakin mata ta ce, "Yana ina na kai masa? Dan na san wannan abincin da ganinsa namijin Hajar ne, ko kuwa tsohuwa?" Gyaɗa mata kai ta yi tare da nuna mata hanyar gadin ba tare da ta yi magana ba, don ita har ga Allah lamarin yarinyar nan yana masifar ba ta tsoro. Wannan wani irin lalacewar zamani ne ni Hajara? Babu Hajara ta faɗi hakan yayin da mamaki ke neman kashe ta. Masu sauraro, bari mu kwana a nan sai a dakaci zuwan shiri na gaba. Kafin nan nake cewa assalamu alaikum.